Inas, ina kuma kike ƙara kawo mu nan? Ice ko ba garin nan kuke ƙara ɗauka ta ke kai mu ba? Inas.
Ko ɗaya. Wannan gidan yana a cikin garinku ne. Mun baka wannan gidan ne domin kasancewa muna ganin wannan ya fi wancan girma.
Na gode da wannan abu da kuka bani. Amma kin san babban buri na a rayuwa, na ga na kyautata wa mahaifiyata. Abin da nake so, yanzu ki zo mu je mu ɗauko su.
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana
To umma, kin ga gida ko?
Na ga gida, Ali.
Gida ya miki?
Na ga gida yayi. Allah ya albarka, Allah ƙara arziki. Allah ya sa a dace.
Allahumma amin umma.
Allah ya albarka, Allah ƙara arziki.
Allahumma amin.
Aliko ga danga kusar yaƙi. Na ɗaya tankar da goma. Allah ya maka albarka.
Allahumma amin. Allahumma amin umma. Allahumma amin.
Yauwa yaya, an riga an gama ganin gida. Amma gaskiya yaya, sai na fara zaɓen ɗakuna na kafin kowa ya zaɓi nashi.
A'a, mace za ta fara zaɓar ɗakinta, sannan daga baya kuma sai ku zaɓi naku.
Ai dama Umma ita ce farko, sannan mu 'ya'yanta.
Ni dai ba ni da matsala. Ni ban ce ma abin babban ɗaki ba, ko ƙarami ne a bani ne, ba ƙyale-ƙyale nake nema ba. Allah dai yi muku albarka. Allah ya sa a gama lafiya.
Allahumma amin umma, Allahumma amin umma, Allahumma amin. Ah. To, ma, Duk yanda ke so haka za a yi.
Na'am. To Allah ya maka albarka.
Kin gane ko?
Na gane.
Ki zauna ki huta a nan. Ko kuma ku zo mu je in nuna muku ragowar gida.
Za ya addabe ki a wannan
Allahumma amin. Allahumma amin. Allah ya sa.
Kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana kowar sashi. Babatin yin kuka tun da ba wani mai rarrashi.
Wai a ina kake samun kuɗi? Ba ma shi nake so in tambaye ka. Ka ɗauko kuɗin da kake da shi, ka kawo su wajena, ni na san yadda za a yi da su. Ina da kasuwancin da zan saka su a ciki, yanzun nan za su bunƙasa. Ka dai san ni ɗan kasuwa ne.
Matar aljan.
Ka san wani abu ne akan al'amuran da yake faruwa a kaina?
To waye bai sani ba? Kowa ya sani. Ko kana tsammanin babu wanda ya sani?
Kuma kana ganin idan muka ce za mu yi harkar kasuwancin za a samu?
To a kasuwancin da ake ba a samu, in ka ba a samu a kasuwanci a kuɗi kaɗan ne. Idan kuɗaɗe masu yawa ne wanda suka wadata, yanzu kamar kai ne ka dafa shinkafa ka barbaɗa mata yaji. Idan ka ci ya za ka ji? Ka ce mun ƙau.
Ƙwarai zan ji ta ƙauƙau.
Shi ne kasuwanci da kuɗi da yawa.
Haka ne kuma magana.
Ne za ya addabe ki a wannan rana.
Kai tunani. Ba abin da za ka nazari yanzu ba, kai tunani.
Matar aljan.
Ah, ai ka san ni duk duniya ba wanda na yadda da shi sama da kai.
Sanin hakan ne yasa na kawo maka shawara mai kasuwanci.
Na amince. Amma ka wanda ya shina.
Ni ka san harka ta abu da take, babu wanda yake sanin me nake yi.
Yawwa. Daga ni sai kai. Yawwa, to na gode. Na gode.
Ummi. Ummi. Zo. Zo na na. Ummi. Duk da dai ba sai na gaya miki waye ya fita yanzu daga falon nan ba. Ali ne, kuma kin san waye shi a gidan nan, sarkin gidan nan ne. Kuma kin san halin da yarki take ciki.
ba ta da lafiya. Sannan 'yar uwarki da take zaune a tare da ita, ita ma Allah ya jarabce ta da rashin lafiya. Wanda haka ne amfani da wannan damar na kai ta ƙasar waje, za a duba lafiyarta kuma za ta ci gaba da karatunta a can. Sannan 'yar uwarki da take nan ba zan so in bar ta haka ita kaɗai ta zauna ba, duk da kin san cewa akwai larura da take fama da shi. Ina so za ki koma gidan 'yar uwarki, amma za ki mai aiki. Na farko ki lura da ita da kanta, kuma ki lura da mijinta Ali. Duk irin motsin da yake a gidan, in kin ga wani motsi da yake na daban, ki zo ki gaya min ko ki kira ni a waya ki gaya min. In ya fita ki sa ido da jaka, in ya fito da jaka ki sa ido, in ya shiga ɗakinsa da jaka ki lallaɓa ki je ki ga menene a jakar ko me yake a gidan. Aiki biyu na ce ki lura da mutuncinta, ki lura da ita, kuma ki lura da mijinta. Wannan shi ne abin da ya sa na ce miki. Kin gane ai ko? Yawwa. Ina Hajiya ne?
Wallahi Hajiya ba su dawo ba, Abba.
To ba su dawo ba? To babu damuwa. Eh, ba wani abu ai ko?
A'a, ba komai Abba.
To, Ubangiji Allah ya miki albarka. Kya iya tafiya. Ki koma. To madalla. Allah gafarta malam, kamar yadda ka sani ne, afuwan, wannan da kake gani a gefenka, ita ma tana daga cikin 'ya'yana.
Alhaji. Na'am.
Ni na haife ta. Sunanta Ummi. Ita kuma 'yar uwarta tana mai da ita London tana karatu, domin na fuskanci ita ma ba ta jin daɗi, sai dai shawara cewa bari ɗauke ta kai ta ƙasar Turai ta gama karatunta a can. Amma kuma ka san ba zai yi gida da mace a ciki ba lafiya a bata ita kaɗai ba. Wannan yasa na ɗauko ƙanwarta Ummi na ce ta zo ta zauna domin ta dinga lura da ita. Amma ina tabbatar maka da cewa Allah gafarta malam, duk abubuwan da suke faruwa wallahi tallahi laifin domin shi ne babba a gidan nan kuma shi ne yake aurenta.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Allah gafarta malam, mukan yi maganganu, kakan yi istihara, kakan yi maganganu kuma ana kiyayewa.
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu haka haka haka, wata abin da kamar yadda kai mun bayani, sai dai mu ce in ba a tashi gaba ɗayan wannan zaman ba, al'amura za su zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya gyara mana.
Amin.
Ubangiji Allah ya kiyaye mana.
Aliyu, ina cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah. Ba abin da yake damu. Kuma matata ta samu.
Alhamdulillah malam. Tun da ka turo aka yi addu'an nan, na samu lafiya.
To alhamdulillah.
Yanzu gashi na tashi da ƙafafuna.
To alhamdulillah.
Babu kuma zaman kujera. Na gode ma Allah, na yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode Allah.
To ai Allah gafarta malam.
Alhaji.
To ai dama abin da ake kenan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda Allah ya kawo waraka sai mu gode wa Allah. Dama Allah shine abin godiya.
Wannan shine abin godiya, wannan shine abin godiya.
Eh.
Abba, ni ce dama ba na ɗan jin daɗin jikina, shine aka ce za a kai ni asibitinka.
To yanzu tunda ba kya jin daɗi, yaushe za a yi zaman sai an saurari wai umarni na? Ai ba a wasa da lafiya. Ai ya kamata a ci an kai ta. Eh?
Aisha, Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Alhaji, ka san kowane gida katanga ce take kewaye sirrinsa, wadda idan aka zurfafa bincike abin da za a tarar ba za su aje shi ba.
Na'am. Eh. To Allah gafarta malam, ni fa ban fahimci bayaninka ba. Katanga ta sirrin gida in an tsawaita bincike ba za a
Ƙwarai da gaske, amma zan fahimtar da kai, mu je daga waje.
a fahimtar da ni. To Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Me yasa sai mun keɓanta zaka gaya min?
Alhaji,
A faɗa a gaban kowa.
a wannan sirrinmu ne sai mun fita zan gaya.
Allah shi gafarta malam, sai mun fita.
In an bincika abubuwan suna da yawa, saboda haka mu je wajen gaya maka.
To to to. Allah gafarta malam.
Alhaji,
Wato ni wani abu ne yake rikita ni, wato na kasa gane yadda al'amuran nan suka kasance.
na to gaskiya ne.
Kuma ka san zargi babu kyau. Bayan na yi tafiya na je London na yi ayyuka, da na dawo Sai na bincika, sai na fuskanci wannan yaron Ali sarki na kenan.
Ƙwarai.
Kwata kwata ma baya zuwa ofis. Da kuma na ci gaba da tsananta bincike, sai na fuskanci cewa akwai wani katafaren gida da ya siya mahaifiyarsa. Bayan haka ga motoci na zamani ana hawa. To shi yasa ka san ba da kyau zato kuma an canza To amma ni an gafarta malam na ta kuma ka san kai ne na kusa da ni.
Gaskiya ne, zato haramun ne. Wannan haka yake.
Kuma na aminta da kai. Anya yaron nan ba amfani yake da dukiyar da yata take da shi ba?
An zo gajen.
Na'am.
Alhaji, kana da zurfi a harkar kasuwancinka.
Wannan gaskiya ne.
Mu kuma Allah ya hore mana ilimi daidai gwargwado.
Na'am.
Wannan yaro ba da kuɗin yarinyar da yake amfani. Asali ma mahaifiyarsa wannan yarinya ita ta warkar da ita.
Naji, ta yaya aka yi ya siya mahaifiyarsa wannan katafaren gidan?
Ai abin da ya zama ba za ka sani ba cewa wannan yarinya tana amfani da ruhanai ne. Duk abin da ka ga yayi da kuɗi, wannan yar taka ita take bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi gafarta malam. Dukkan kuɗin da yake samu.
Abin da ka ga yayi da kuɗi, yarka ce take bashi.
To ya ake haka ta faru?
Wato al'amarin aljani ya wuce duk yadda kake tsammani.
La haula wala quwwata.
Wato duk dukiyar da take sararin duniyar nan, idan aljani yana ƙaunar ka, a duk nisan da take cikin saka, yakan iya amfani da damar da Allah ya bashi ya kawo maka ya mallaka maka kai duk abin da ka ga dama da ita.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan na fahimce ka, kana nufin rauhani ne yake ba wa ƴar kuɗi take ba shi?
Gaske rauhanai ne wannan.
La ilaha illallah.
Ruhanai ne.
Muhammad
Take bashi kuɗi yake dukkan hidimar da zai yi.
Babu damuwa, babu damuwa. Bari kira shi. Na'am, wa alaikum salam. Kana ina ne? To, ka hanzarta yanzu ka zo mu haɗa gidan. Eh, ka zo ina neman kanna. Eh, to ka zo. An ga mutum malam.
Alhaji, ai wato Alhaji, al'amarin ruhani, duk wani abu da ka gani a sararin duniya su Allah ya mallaka musu su yi amfani da shi, kuma su mallaka wa ɗan adam ya yi amfani da shi a lokacin da suke da buƙata.
Na'am. Allah gafarta mana.
Da aljanu suke.
Bai dai kwashe duka dukiyar ta ba shi wannan rawani ko?
Ba dukiyar ka yake amfani da Ba dukiyar ka yake amfani da ita.
To ba mata ba ce.
Ka san su.
La ilaha illallah.
Sukan amfani da dukiya duk inda take
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sukan ba wa wanda suke so su mallaka masa ita ya amfani a lokacin da suke so.
A dare ba barci ya kasance tamkar rana.
Allah ya sa mu dace.
Ga abin tsoro za ya bayyana kowane sashi. Babatin
Ali, a matsayin ka na sarki yana da kyau in tambaye ka, shin don Allah da amana ka karɓi ta?
Abba, me kake son ka sani?
Ali, abin da ya shafa maganar gidanka, amma don Allah ka gaya min gaskiya. In kuma ka ƙi ka gaya min gaskiya, to ka sani fa Allah ya sani. Menene yake faruwa tsakaninka da matarka, ƴata da
Alhamdulillah Abba, muna zaman lafiya.
Yau watan ka nawa rabon ka da ka je aiki?
Na daɗe.
To a ina kake samun kuɗin da kake kashewa? Ina kake samu?
Ah, Abba, ina karɓa wani zubin a hannun abokina Alhaji Haya.
Maƙudan kuɗaɗe haka? Har da sayan gida da mota da canja kayan alatu?
Gaskiya.
Ali?
Akramakallahu. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah yarzuqu man yasha. Allah yana azurta dukkan wanda ya so.
Ko da baka san ta hanyar da kuɗaɗen suka fito ba, har kawai ka gansu a gabanka.
Allah shiga mata mana.
Alhaji.
Tun da ya ambata sunan Alhaji Haya.
Na'am.
Ai na san shi.
Gaskiya ne.
Yanzu bari in kira shi Alhaji Haya.
Na'am.
Jin me gaskiyar magana.
Zama dangin juna a dare ba barci ya kasance tamkar rana.
Alhaji, barka dai.
Ga abin tsoro za ya bayyana.
Wallahi lafiya ƙalau.
To Allah bai gaskiyar cewa akwai yaro nan guri na sarki na Ali. Bai gaskiyar magana cewa kai kake ba shi rancen kuɗaɗe?
Eh, yana da kuɗi a hannuna. Abin da ya ranta na ƙarshe ma miliyan 13.
Rayuwa da abin tsoro babu daɗi.
To ba da.
Alhaji, yaushe kuma ka fara koyon ƙarya?
Wallahi Ali ne sani ne wannan ƙarya. Ko ke san me yasa ne? Rayuwar wasu na ce ta.
Kowa fa ya san matsalar da Ali da Inas suke ciki, kowa gudun su yake yi. Amma kai sai ƙara tsunduma kake a cikin lamuransu.
Eh, na sani. Na yi don Allah ne. Duk abin da za ka yi, in dai aikin alkhairi ne, kada ka ji tsoron komai. Allah ya san manufata.
Allah ya taimaka.
Amin. Na san dai ke kin yadda da ni, kin san kuma ni waye mijinki.
Sai mako.
San ba zan taɓa yin wani abu da zai dagula mana lissafi.
Ta, shikenan. Allah ya taimaka.
Alhaji, to Alhaji Haya ya tabbatar min da cewa shi yake ba shi rancen kuɗaɗe. Hasali ma kuɗin da ya bashi na baya, hasali ma kuɗin da ya bashi na ƙarshe naira miliyan 13 ya bashi.
Abba, zan iya tafiya?
Eh, kai ka.
To, akan kallon. Allah ya saka da.
To masha Allah. Sauka lafiya.
Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba kasance
Maganar da na gaya maka ita ce fa za a sake tashi tsaye a kanta.
Ga abin tsoro.
Na tabbatar maka da cewa 'yan nan taka ita ce take ɗaukar wayannan maƙudan kuɗaɗe take bashi yake wannan bishasha da shi. Saboda a irin wannan lokaci da muke ciki yanzu, samun wanda zai ɗauki maƙudan kuɗaɗe irin wannan yana baka, kana irin wannan bishashar da shi, yau ya baka, gobe ya baka. To Alhaji, ko kana da wata masaniyar hudar kasuwanci tsakanin wannan siriki naka da shi wancan amini nasa?
Allah shi gafarta mana. Ni yanzu so da ke mun tattara komai mu rufe shi mu bari. Tun da kaga a gaban ka na kira wannan sarkin nan.
Gaskiya ne.
A gaban ka na kira wannan abokin nasa, kuma na san shi. Ba garan mutum ba ne, attajiri ne. Kuma shi ya tabbatar min da cewa yana ba shi rancen kuɗaɗen nan. Ni yanzu damuwa ta ‘yata da take cikin wani hali. Kuma an gafarta malam, sanin kanka ne. Watan Allah ya jarabce ni na san yarinyar nan.
Wannan gaskiya ne.
Rauhani a jikin yarinyar.
Wannan gaskiya ne, Alhaji.
To abin da nake so ai mana addu'a alhamdu.
Babu laifi, addu'a muna yi kuma za mu ci gaba da yi. To amma tunda lokaci yayi, ina ga zan karasa gida domin in samu almajirai za mu yi sallah insha Allah. Assalamu alaikum Alhaji. Za mu koma gida insha Allah. Masha Allah. Allah taimaka mana. Masha Allah.
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene zaya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci.
Kana nan baka tafi ba?
Kai da ma nake jira ka kallah.
To me kake buƙata?
Akar makallahu, so nake ka janye daga wannan magana.
A janye daga wannan maganar kamayya?
Ma'ana ina nufin ka cire hannunka daga ƙone wannan mutanen da kake so kai.
To. Ta wace hanya za a yi haka?
Kwantar da hankalinka. Ka san abin da za a yi? Bana
Account. In baka account number. To ba damuwa dai. Bari mu gani. Ga account number.
Lafiya? Sannu. Sannu Anta Aisha, lafiya? Anta Aisha! Anta Aisha! Lafiya? Anta Aisha! Anta Aisha! Kai, bari in kira Umma. Umma! Umma!
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna.
Wato wannan yarinya ta yi abu.
Menene zaya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna.
Wannan yarinyar ta yi abinci.
A dare ba barci ya kasance tamkar rana.
Sukari kuma Umma? Ko dai gishiri kike nufi?
Sukari.
A'a Umma, ban ce kin yi ƙarya ba. Amma ni da ko suga ba na so?
To ciki ji mana.
Bakin ki gaya miki.
Matar aljan da ɗan mutum me zai faru?
Ko ƙarya nake?
Rayuwa da
Umma, Anta Aisha ta faɗi, Aisha ta faɗi.
Na'am. Ta faɗi?
Can ta faɗi, eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar aljan ke ake yi wa canjin suna.
Inna lillahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me abin yi? A kai ta asibiti. Mu muna da abin da za mu yi mata ne, ai ya kamata a kai ta asibiti. Kar a yi jinkirin kai ta asibiti. Ka fita ka samo mota a kai ta asibiti. Wannan zaman ba zai yiwo mana ba.
To umma, za a kai ta. Dama ai Abba ya ce a kai ta asibitin su ko? To, bari in kira direba.
Wa inna ilaihi raji'un. Kira au direba a ɗauke ta a kai ta asibiti.
To umma.
Yarinya yanzu yanzu ana zaune da ita. Lafiya lafiya.
Me zai faru? Rayuwa da abin tsoro babu daɗi sai horo.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Yawwa, amma ina wuni? Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Alhamdulillah wallahi.
Yaya mai jikin?
A mai jiki da sauƙi, alhamdulillah rabbil alamin.
Ta yi magana?
Ta yi magana, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta buɗe idon?
A ta buɗe idan.
Allah ya so.
Allahumma amin.
Allah ya yi.
Allahumma amin.
Allah ya sa ka fara.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya yi.
Ai sun kwantar da ita ma. Sun ba ta ɗaki. Eh, na.
Ah. Ka dawo?
Eh, na dawo ma, na dawo.
Yaushe ka dawo?
Yanzu na dawo ma.
Ya mai jikin?
A mai jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afu.
Allahumma amin ma.
Yayi.
Allahumma amin.
Jikin dai da sauƙi.
A jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Ta yi magana?
Eh, ta yi magana.
Ta buɗe idon?
Eh, ta buɗe. A'a. An kwantar da ita ma.
To.
An ba ta ɗaki. Ma.
Na'am.
Zan iya shiga daga ciki, ban ɗaki nake so na shiga.
To.
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama da.